Da dama ana samun ruwan sama yana faruwa, mutane ba su sani ba, ko kuma da can mun san ana irin buɗe littafi kowane shekara, ana gaya mana za a yi fari, za a yi ruwa, za a yi kaza da sauransu. Wannan at our local community level ake wannan. To yanzu sai Allah ya kawo zamananci. Kafin kowane shekara ya zo, akwai hasashe da ake yi a gane yanayin ruwa ko yanayin iska ko wani abin da zai faru a wannan shekara. To an yi irin wannan na wannan shekara, aka zo aka kawo mana mu ne masu muka duba, muka dubi irin batanci da irin lalacin abubuwa da ke faruwa da rashin rayuka da dai bala'i bala'i da ke addaban mu. Muka ce to ya kamata mu zo kowane state da irin nata abin da yake damunta. Mun yi a Sokoto, muna yi a kowane state a Najeriya. To yau mun zo Zamfara mu faɗakar da ku saboda responsibility don mu gaya muku, mu yi abin da mu za mu iya yi. Ba za ka ce bala'i ko wani abu kada same ka ba, kana kullum addu'a muke yi kar ya faru. To amma in muka san abin zai faru, aka ce gyara kayan ka bai zama towa sauke mu raba. To dalilin da ya kawo nan kenan, mu faɗakar da ku local government da abin zai shafa da irin bala'in da muke expecting na zai zo, mai ƙoƙari mu kauce masa saboda mu rage in faɗin. Ko da ya zo ya faɗo, ba mu da yadda za mu yi, sai dai mu kawo namu irin gudunmawa da aka saba da sauransu. Ba mu son hakan ya faru saboda kar a yi rashin rayuka da yawa. So aka ce mu dan gyaggyara, akwai abubuwan da za mu yi a presentation nan gaba wanda zai faɗakar da mu me ake bukata a national level, a state level, a local level, har community level. Shi yasa za ku ga mun ce a gayyato da local government da sarakuna, duka stakeholders. Za ku ga ma security, saboda dole sai an yi da security because su ma suna da role and responsibility. Za ka iya cewa ai su sai bandit ko wani abu, to shi ma disaster ne. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Ta summary abin da muka zo da shi.
Ita Ministry of Environment ma'aikata ce wadda akwai department wanda aka ce Flood and Flood Prevention. Na sani muna samun synergy, haɗin kai tsakaninmu da NEMA da kuma ita ma'aikatar jinƙai wanda shi a Honorable Salisu Musa ke shugabanta. Don haka muna kira ga jama'a da su ba mu haɗin kai. Gine-gine da ake yi ana tare hanyar ruwa da kuma ana yadda shara biyan da aka dama, ko ina aka yi da shara, a yadda leda na yadda shara da sauransu. To muna so da Allah jama'a, uwayen mu sarakuna su faɗa ma jama'a su da Allah waɗannan abubuwa ya kamata a daina su, saboda su ruwa in sun zo dole su samu hanyar wucewa. Su don haka muna fatar, mun san cewa wannan shekara akwai alamin kawai da shi DG na NEMA ake faɗa cewa akwai local government da dama waɗanda aka yi red alamin na cewa akwai flood na ruwa. Mu especially ita Gusau tana ciki, Zurmi da sauran local governments. Su don haka na sani NEMA muna da haɗin kai da su ta hanyar turo ita Ministry of Humanitarian Affairs. Mu a koyaushe a shirye muke mu gaya wa jama'a a cire wannan, a kwashe wannan da sauransu. Alhamdulillah, wannan gwamnati ta ba mu sabbin trucks, suna nan guda huɗu, waɗanda za mu bi cikin garin Gusau da kewaye, insha Allah, inda shara take mu kwashe. Kuma muna kira ga jama'a, in sun ga abin da ba daidai ba na shara ko na abu ba, Allah su kira ma'aikatan mu. A shirye muke ma'aikatan mu su tafi su kwashe wannan shara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Majalisar Sarakuna ta Zamfara, mun yi farin ciki da aka gayyace mu wanga taro, don namu ne, saboda mu a taro al'umma. Kuma ga taro ana gabatarwa yau domin a faɗakar da mutane, domin su faɗakar da mutane muhimmancin kare kansu daga faɗa bala'in ambaliya. Idan ka ga makwabcinka ko kai ka tashi ka tushe ruwa, hanyar ruwa lokacin da makwabcinka, to Allah na ainihin kai abin da bala'i ko ruwa gare ka. Zuba shara, zuwa a duke hanyar ruwa, ka ga hanya gona ka zo ka toshe wuri, zuwa ka zo ka tara taki don ɗai ka ce za ka yi taki, ka liƙe inda mutane za su unhwani, ka zo ka tara hanya kama mota ka sa duwatsu.
Duk inda ruwa ne ka wucewa, wanga ba abu ba alheri ba ne. Mu a kusa ga al'ummar mu, mun ga wanga taro da mun ka zo, taron gana muhimmanci. Insha Allah za mu je mu faɗakar da talakawan mu da manoman mu da al'ummar mu a zauna lafiya, a kwashe shara, a bar hanyar ruwa, ruwa su wucewa. Assalamu alaikum.
Kamar yadda magabata suka yi magana, akwai blockage na inda ruwa ke bi. Wannan abubuwa suna daga cikin abin da contributing na wannan process da ake yi. Sannan akwai eriyoyi cikin garin Gusau wanda za ka je ka diba gani inda mutane sun kai gidaje, kamar irin hayan, is it hayan ba sun tula shi hayan da Hausa. Idan ka je ka gani mutane sun kai gina wurin, wallahi akwai haɗari. So idan aka ce ruwa, kwanakin ba mun je shekara 2 suka wuce, mun tara stakeholders, mun je wurin nan, mun yawo da hayan ɗan Hausa da ƙofar Jange da ma ciyoyi da yawa. Mun je da microphone, mun je da komai, mun tara mutane, mun tara shugabannin area, mun yi sensitize, mun faɗa musu haɗin da cikin wannan abubuwa ne. Alhamdulillah, kuma ga wannan lokaci abin da ake so, idan wannan abu aka samu information da cewa za a samu flood disaster wannan area, ta nan ne za a faɗa ma wannan mutane da ka zama wurin nan su jaye daga wurin nan, because ina tuna ma last year akwai sanda ake wani flood disaster. Mutane suna kwana cikin daki cikin dare, da safe ma aka yi ruwa, amma ɗaki ya rushe, ya ɗauko wajen mutane guda uku. Aka zo aka faɗa mana, sai da mun kai blocking can wancan hanya na wajen gidan mallah, ta nan muka samu kawai da kyat muka ta da mutum guda. So kaga wannan abu akwai haɗari gare su. Sarakuna, magabata, ya kamata a ƙara taruwa a faɗakar da al'umma domin wannan abu ne mai
Bayanai sun gabata daga bakin shi Honorable Commissioner na Humanitarian da shi kan shi wakilin DG da Permanent Secretary Environment da sauran magabata da suka yi magana. Wato shi wannan al'amari na muhalli ya rataya a kan wuyan mu duka, shugabannin al'umma, masarautu, uwayen sarakuna da su kansu shugabanni na kowane ɓangare. A muhimmancin wannan zama ya ta'allaka ne duba da cewa shi iftila'i ba mu fata ya zo, to amma fa idan ya zo, ba babba ba yaro, ba sarki ba talaka, ba attajiri ba mai ba talaka, na riga na faɗa, ba ƙauye ba birni. Wayannan abubuwa da kuka ji ana ta bayani a kansu, abubuwa ne wanda shi kan shi mai girma gwamnan jiya kamin mu rabu ya ba da wani saƙo, musamman mutanenmu da sai an ga hadari ya zo lokacin ne za ga ana hitar da shara da bola ana zubarwa a magudanar ruwa. Tabbas wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga jama'a mu da masu unguwanni a kiyaye. In har ta kama mu masu ɗaukar mataki ne akan duk wanda ya irin wannan, a kawo mana shi. Muna da ZUREP, muna da Ministry of Environment, muna da masu duba gari na tsafta, ko ba haka ba ne fa? Ƙananan hukumomi duka a kawo mana su, kuma ina tabbata muku za mu ɗauki mataki. A kamin in tashi tsaye na tambaye shi Honorable Commissioner cewa a wai ina wakilan local government da aka gayyato? Honorable Commissioner, idan an gayyato 'yan local government ba su zo wurin nan ba, a matsayinmu na gwamnati a ba mu sunayen wanda aka gayyata, kuma za mu ɗauki mataki. Ba zai yi muna irin wannan zama mai muhimmanci ba a gayyace ka kuma a yi mana riko da suka yi na kashi. A duba da Urban Renewal Project da gwamnati ta ɗauka, misali a garin Gusau, sai an kiyaye, ana iya rashin sa'a da daidaito na hanyar ruwa wanda kila shekarar ta gabata magudanar ruwan nan ba ta kawo ruwa. To amma yanzu kun ga an yi magudanar ruwa kowane gehe na hanya, kenan sai an ɗan samu sauyin al'amari na magudanar ruwa. To Allah sai a kiyaye. A duba da juya hali ma na yanayi, shi ma duka yana cikin abun dubawa. Mu a shirye muke a koyaushe mu ba hukumominmu a ƙwarin gwiwa da kayan aiki mu ga cewa an samu sauƙin wannan al'amari insha Allah. A technical session da ke gabanmu, muna fata Allah ya ba da nasara. Duk abin da aka zartar a ba mu, in Allah ya za mu gabatar da shi insha Allah.
A sarakunan mu da kuka zo nan, muna godiya da muna godiya. Stakeholders da sauran participants, muna ƙara yin godiya da samun dama a halarci wannan taro. Mun gode. DG, a yi mana godiya ga ita kanta DG da duka ƙwarin gwiwa da take ta ba wannan gwamnati. Muna da masaniyar wasu kayan alhairai da suna kan hanyar tahowa. A madadin mai girma gwamna, muna godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya mishe ku gida lafiya. Mun gode.